Wannan iccen da kuke gani shine iccen turare wanda da yawa ake kira da suna dogon yaro. Da yawa na san masu kallo sun san wannan icce, sai dai ba kowa ne ya san irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai taskar gidan magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan faɗi manya-manyan fa'idoji da amfanin da wannan icce yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Tun daga kan ganyensa, iccensa, sassaƙensa, kai har ma da saiwarsa, in Allah ya so ya yarda. Ko kun san cewa ɓawon wannan icce ana yin amfani da shi domin taimakawa mata wajen matsi? A cikin wannan bidiyon zan yi bayani dalla-dalla in Allah ya so ya yarda. Shi dai iccen turare ya kasance wani icce ne mai matuƙar ƙamshi, sannan kuma mai yawa, ma'ana ba ɓoyayyen icce ba ne, icce ne wanda yake da tarin yawa musamman a yankunanmu na ƙasar Hausa. Ana amfani da ganyensa wajen magance matsalar malaria da shawara tare da dattin ciki, kai har ma da nauyin jiki, tare da rage kitse. Ana jiƙawa ko a dafa wannan ganye na dogon yaro. Idan aka dafa shi ko aka jiƙa, sai a tace shi a riƙa shan ruwan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, amma a tabbatar an ci abinci. Domin idan mutum bai ƙoshi ba ya sha wannan, to tabbas yana iya sa shi amai. Ba iya amfaninsa kenan ba, yana da matuƙar fa'idoji. Ana sirace da shi domin magance matsalar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, mai sa ƙuraje da makamantan haka. Akan dafa wannan magani a lulluɓa, a yi sirace da shi, tururinsa yana bugun jikin mutum. Insha Allahu za a kautar da wannan matsala cikin yardar Allah. Shi ko ɓawon iccensa, ɓawon iccen shi mafi yawa ba sassaƙo shi ake ba. Da yawan lokaci shi ne yake ɓarewa da kansa ko kuma a murmuso shi, ba sassaƙa shi ake da gatari ko magirbi kamar sauran itatuwa ba. Shi wannan icce in aka samu ɓawonsa yana yin wani ƙaro fari, za ku ga mafi yawa ƙaransa fari ne. To sai a samu ɓawon iccen tare da ƙaron a haɗa su a daka. Macen da take so ta matse, wacce ta haihu da yawa tana buƙatar gyaran jiki da matsi, sai a riƙa sa wannan magani a cikin garwashi ana turaren tsuguno da shi. Su mata sun san yadda suke yi, domin haka kawai iccen da ma ba a san meye ba sukan sa shi su yi turaren tsuguno da shi, bare wanda zai ƙara lafiya. Wacce take da matsala da hayaƙi, kamar mai asma, wacce idan ta yi amfani da hayaƙi zai iya sarƙe mata numfashi, to sai ta dafa shi ta riƙa shiga tana zama. Amma maganar gaskiya, yin hayaƙin ya fi amfani. Wacce take fama da ƙuraje a gaba wanda infection ya haddasa, sai a nemo ɓawon gyaɗa, sai a haɗa da wannan wato ɓawon iccen turare da ƙaronsa, sai a riƙa sawa a garwashi ana turare ana tsugunawa a kai. In Allah ya yarda za a samu abin da ake so. Saiwarsa kuma akan haƙo ta a riƙa tafasawa ana sa jar kanwa a ciki, tana matuƙar maganin infection da izinin Allah. Wannan shine amfani uku kaɗai da na faɗa na wannan icce wanda ake kira da suna dogon yaro ko kuma ka ce turare. Zan taƙaita sai wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.